Nan zuwa nan. Al'imam Ibn al-Wardi a cikin littafin sana Lamiyya yana cewa: katabal mauta alal khalqi fakan falla min jaishin wa afna min duwal, aina Numurud wa Kan'an wa man malaka al-ardha wa walla wa azal, aina Adun, aina Fir'aun wa man rafa'a al-ahrama man yasma' yakhal, aina man shadu ko aina man sadu wa shadu wa banaw, halaka al-kullu ko halaka al-kulla ولم تغن القلل، أين أرباب الحجى أهل النهى، أين أهل العلم والقوم الأول، سيعيد الله كلا منهم وسيجزي فاعلا ما قد فعل. Yake cewa katabal mauta alal khalqi, Allah ya wajabta mutuwa akan dukkanin halittu, kowa sai ya tafi. Kullu man alaiha fan, kullu nafsin dha'iqatul maut, qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum, aina ma takunu yudrikkumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada. Kowa zai tafi. Allah ta'ala ya riga ya rubuta ma kowa mutuwa, ya wajabta ma duk wani abu mai rai sai ya mutu. Da aka fakan falla min jaishin, rundunoni nawa ne wanda suke super powers a tarihi, amma Allah ya karya su. A da ba a maganar America, ba a maganar China, ba a maganar Russia, ba duk wannan ba a maganarsu. Ana magana ne irin wato Farisa da Rum. To kuma ko a yanzu ɗin, kafin America, nan shekaru a baya, ƙasa da shekara 100 ko wani makamancin wannan, akwai ƙasashen da sun fi America ƙarfi. An gane ko? Ka kalli irin ƙarfin su Germany, ka kalli irin ƙarfin su a abin nan ƙasashe ga sunan wanda aka yi a tarihi. To dama haka Allah yake tsara abubuwa. Fakan falla min jaishin wa afna min duwal, dauloli nawa ne Allah ya ƙarar da su. Yanzu haka a archaeologist da kuma oceanologist suna cewa akwai dauloli da garuruwa da aka yi a tarihi wanda wasu sun nitse a cikin ruwa, wasu kuma sun nitse a cikin ƙasa. Ba a maganin su yau a duniya, kuma akwai su. Da haka akwai garuruwan da yau sun koma cikin me? Cikin tekuna. Akwai kuma garuruwan da yau sun koma cikin ƙasa. Ko a nan Ibn Khaldun akwai ƙasa da aka yi ana ce mata Ghana, banda wannan Ghana ɗin, amma shafe ta a tarihi, ta koma cikin ƙasa, kuma an taɓa yin ta Ghana. Banda wannan Ghana, akwai wata Ghana da aka yi, babban gari ne ko ka ce ƙasa, amma yau gaba ɗaya garin ma ya koma cikin me? Ya koma cikin ƙasa. So wa afna min duwal, sai ya ce aina Numurudu, ina Numurud, wa Kan'an, ina Kan'an, wa man malaka al-ardh wa walla wa azal. Wanda Numurud yana cikin mutane huɗu da suka mulki duniya gaba ɗayan duniya, biyu musulmi, biyu kafirai. To aina Numurudu wa Kan'an wa man malaka al-ardh, ina wanda suka mulki duniya, suka mulki ƙasa, wa walla, ya ɗora wanda yake so akan mulki, wa azal, ya sauke wanda yake so, ya ce kai na baka matsayi kaza, kuma ya badu, kai na sauke ka, ya sauku. Aina Fir'aunu, ina Fir'auna wanda ya ce ana rabbukumul a'la, ya ce ma alimtu lakum min ilahin ghairi, ya ce shi ne Ubangiji mafi girma. A farko ya ce bai ma san suna da wani Allah ba ‘yan ba shi ba, sannan ya zo ya ce shi ne mafi girma. An gane? Amma ina Fir'auna, aina Fir'aunu, ina Fir'auna yake? Fir'auna ya halaka. Duk mulkin da ya yi, ya ce inna ma utituhu ala ilmin indi. Da ya ga mulki, ya ga dukiya, ya ga sarauta, ya ga ƙasaita, ana yi masa wa'azi, ya ce kai, inna ma utituhu ala ilmin indi, an bani wannan ne saboda ilimin da nake da shi. Ba wani baiwar Allah ba, baiwa bace ta Allah, tsantsar ilimi ne da ƙwarewa. So amma Fir'auna Abin da ya faru ya faru da shi mun sani. Hatta idza adrakahu al-gharq qala amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Isra'il wa ana min al-muslimin. Allah ya ce al'ana wa qad asaita qablu, al'ana wa qad asaita qablu wa kunta min al-mufsidin. So aina fir'aunu? An gane ko ina fir'auna? Wa man rafa al-ahrama, ina wanda suka ɗaukaka pyramids? Ka je Egypt, Cairo, ka ga wannan dala wadda har yanzu duk technology ɗin duniya, masu technology ma sun kasa gano ya aka yi wannan dalar, ya aka yi wannan ginin, domin har yanzu a duniya ba technology ɗin da zai iya gina ta, har yanzu babu. Dala da kaji ana faɗa ta Misra, Cairo, an gane, har yanzu a duniya suna mamaki wayya aka yi, domin ya aka samu ƙwararren wato architect, aka samu QS, an gane, aka samu injiniya wanda suka ba da wannan measurement ɗin, domin za a ga yadda aka gina abin wani abu ne wanda wato it is beyond imagination. Za ka ce ba ɗan adam yi wannan abin a lokacin da babu technology da ake karyarsa a yau. Duk da dama mu a ƙur'ani Allah ya gaya mana cewa an yi ci gaba a duniya a baya wanda babu shi a yanzu. Wa amaruha akthara mimma amaruha. Mutanen da sun yi abubuwa da ban al'ajabi wajen gina duniya sama da wanda na yanzu suke yi. Kuma inda za ka gane haka, su mutanen Annabi Hud, su annabi su mutanen su kawai dutse za su je su samu, shi za su yayyanka kawai su fitar da gida. Wa tanhituna min aljibali buyutan farihin. So kalli kuma jirgi da Annabi Nuhu ya kera, wanda ya ɗauki a ce dukkanin halittu, fasluk fiha min kullin zawjayn ithnain, komai a ɗauki namiji da mace. Wa ya san iya adadin halittun da aka tara? Dukkanin wani ƙwaro, dukkanin wata dabba, dukkanin wata halitta sai da Allah ya tara wa Annabi Nuhu ita a wannan lokacin. Kuma Annabi Nuhu ya ƙera jirgin da zai kwashe su a irin ruwan da ba wai ruwa na teku ba, Red Sea, the Red Sea ko Al-Bahrul Ahmar ko Mediterranean Sea ko wani abu kamar a ruwa ne wanda ya mamaye duniya. Amma Annabi Nuhu ya ƙera jirgin da ya kwashe duk wannan halitta. So duniya ta daɗe da wanda suke da ilimi. To wa marrafa al-ahrama man yasma' yakhal, duk wanda ya ji labarin su zai imajinin, zai ta ƙoƙarin hakaito ya abin ya kasance. Aina arbabul hija, ina mutanen da suke very critics, very eloquent, very intelligent. An gane ko? Su wannan something Einstein ɗin nan, me sunan shi? Albert, kamar Albert ko? Albert Einstein, wanda su suna ganin cewa ma kamar ƙwaƙwalwa biyu yake da ita. An gane ko? Akwai mutane da za ga an yi su da kaifin basira da tunani wanda kwakwalwarsu tana iya haɗa ta mutum 10. To amma duk suna ina? Sun tafi. Da haka aina ahlul hija ko? Aina fir'aunu wa man rafa al-ahrama, aina fir'aunu, aina qarunu, aina fir'aunu wa man rafa al-ahrama man yasma' yakhal, aina man sadu wa shadu wa banaw. Ina wanda suka yi mulki, suka yi shugabanci, suka gina gidaje na ƙasaita, gidaje na mulki. Kaji an ce gida an yi shekara 30 ana gina shi, ko an yi shekara 40 ana gina shi. Sadu wa shadu halakal kulla, Allah ya halakar da dukkaninsu. Halakal kulla walam tughnil qulal, wannan manyan gidaje dogaye ba su hana su me, ba su hana su mutuwa. Sannan kuma ba mutuwar bace, sayu'idu Allahu kullam minhum, Allah zai maida ma kowane daga cikin su rai ya sake tayar da shi a filin tashin alkiyama. Wasa yajzi fa'ilan ma qad fa'al, kowane mai aiki za a bashi Allah zai bashi sakamakon abin da ya aikata. Da haka wanda ya ga dama ya zama mutumin kirki, wanda ya ga dama ya zama na banza. Ita duniya duk tana iya ɗauka. In ma mutum ya